Bayan ka yi hayu, kai ka halicci raƙumi har da bareyu, kai ka nufe ni na yabo na ga na biyu, tsarkake lafazan da ke harshen nawa, sannu da ceto majinginar dafawa. Mai ƙudura dubin salatai ka daɗawa, kaiwa mai shiga wuta ya ta fitarwa, ahali har sahabi kai sanyawa. Fadimar rayuwa da ke dole ga kowa, uwar da ta zarce duk uwa barki gazawa. Sannu da ceto majinginar dafawa. Ɗariƙul haƙi Shehu Tijjani da baye, sahar jiyali da gausin bebaye, ‘yancin mai ido makafo ɗan yaye. Shakbar hama wani sirri ne ɓoye, Imamu Abu Zaina bara kai karowa. Sannu da ceto majinginar dafawa. Salamu ala mai shiga wuta ya yi ceto, wanda yake a ɗaura annabi zai kunto, shigarsa cikin wutar ta sanyan kokonto. Anya kai ko ɗan adam ne ko foto, karfa na furta zantuka mai ruɗarwa. Sannu da ceto majinginar dafawa. Uwaisul Karni ya yi zance mutunana, ba masanin saka ba halittu jigona, ya ce inuwarsa ce ta zo a sanina, harshe ɗansa ya riƙe linzamina, Imamul Anbiya kake ba mu kulawa. Sannu da ceto majinginar dafawa. Batu kan ceto nake nufin shiryawa, dangi in ne kure ku yo gyarawa, babu sani gare ni duk kwai aunawa. Lamarin nan yana da girman sakawa, yarje mini ilahu kar na yi gazawa. Sannu da ceto majinginar dafawa. Annabi zai fito da kambi na sarauta, ya yadin da ya wuce rai ya kamanta, zai nufi Rabbi kai tsaye na fa karanta. Allah sai ya ce ɗago me ka buƙata, ceto je ka yi shi nai lamuncewa. Sannu da ceto majinginar dafawa. Jibrilu da mai gida suna nan a taƙaice, ga kuma anbiya a baya saki zance, za fa a je ga Maliku ransa fusace, mai wala saufa ne ya zo Maliku kauce, malakai ne da anbiya masu rakawa. Sannu da ceto majinginar dafawa. Suke rakiya gare shi ba wasu ne ba, kun ji isa ga mai ita bai yi sa'a ba, haka nan za su je wa Maliku don karɓa. Dole yi wa shugaba ko bai so ba, annabi ne gabansa tilas buɗewa. Sannu da ceto majinginar dafawa. Jibrilu ya ce da Maliku kai buɗewa, ‘yan wuta na ta tsale ifin ruɗewa, sun ga Ubangidanmu mai mimmiƙawa, suna mai cetonmu ne ya zo fiddawa. Kowane Ranar tasa ce gwanin nan na buwayi, ga Jibrilu ga Habibi ɗan yayi, wuta ki mace ki ladab ga mai shayarwa. Sannu da ceto majinginar dafawa. Izini Allah ya yi wa annabi ya fitar, duk mai ƙwayar ɗigo a zuciya ‘yantar, ɗigon imani nake nufi duk mai isar. Wanda ya furta kalmatun la'ila cetar, Rabbul arshi ne ya yarje makanawa. Sannu da ceto majinginar dafawa. Ka kula da isa mukaminka yana nan, girma danka ne ya girmama a faɗin nan, mulki kai ka san shi sai na faɗi wannan, daraja na ƙasan ka to ai shi kenan, tsaftar rayuwa a so kai hutawa. Sannu da ceto majinginar dafawa. Annabi zai fito da su duk a faɗinsa, za fa a kai su jannadan alfarmarsa, kafin ma a kai su sai an wanke sa, ma'u hayati za a sanya su dukansa, alfarmar ka ta game kowa nawa. Sannu da ceto majinginar dafawa. Idan aka kai su janna sai an gane su, wata siffa gare su dole gane su, utqu minan nari ismuhu dukkansu, aibi ne gare su za a yi ta taɓa su, sai Allah ya shafa wannan dannawa. Sannu da ceto majinginar dafawa. Kowannensu ya zamo ɗan aljanna, ba mai gane ɗaya cikin sa ƙaulina, sun zama ɗaya da duk mutan janna nufina. Alfarmar ka ta game har ummina, mahaifina san ka ne ya zaucewa. Sannu da ceto majinginar dafawa. Allah kai ni ɗaya ba ba don hali ba, ruhina yana a can ban kai gumba, jasadin nawa ne a nan ba a yi nan ba, ainihin na Madina roƙo na raba, sada ni da shugaba silar hutawa. Sannu da ceto majinginar dafawa. Annabi karɓe ni sani ceton kan nan, birki na zan tsaya cikin baitin nan, sunana Abubakar ɗan yaran nan, Garba ‘yan Musa ma ashe ni ne nan, jihar Yobe State muke ku ba mu kulawa. Sannu da ceto majinginar dafawa. Allah godiya nake bayan kewa, ka ban damar.